Bismillahir Rahmanir Rahim. Namiji kenan. Babi na 19. Kafin su Asma'u su tafi sai da muka yi musayar lambar waya da ita. Sannan ta bani wasu kaya da ta taho min da su saboda sunana da take yawan ji a gurin Salim koyaushe. Yana yawan yi mata hirar Yaya Fadila. Don haka ta taho min da turmin atamfa da lesi da kayan shafe-shafe na mata. Ba tare da ta san ni ce Fadilanta, partner ɗinta ta makaranta ba. Ita ma mama sai da Al'amin ya bata kuɗi masu yawa, sannan suka yi sallama. Shi ko bai kuka ya saka ya ƙi bin su Al'amin, ya ce shi a gun Salim zai zauna. Ai ba makaranta ran Monday, idan an yi hutu zan kawo ka ka yi hutu a nan. Al'amin ya ce wa Boy, amma bai ƙara rikicewa ya maƙale wa Salim kamar an tunzura shi. Dole ya sa mama ta ce wa Salim don Allah ya bar musu Boy, tun da ran Lahadi mai zuwa Salim zai koma Abuja, idan zai fara zuwa aikin ranar Litinin ta sama. Kwana 7 masu zuwa kenan. Ba yadda zai yi, dole Al'amin ya bar Bai tunda mama ta sa baki. Bayan sati 2, tuni Salim ya koma Abuja shi da Boy har ya fara zuwa aiki. Irin kyautatawar da maman Mimi ke yi wa Salim kuwa sai ta ƙaru fiye da ta da, tunda ta gane ƙanina ne, sai take kuma jan su a jiki fiye da da, sosai. Kullum kuma sai ta kirawo ni a waya mun shafe tsawon lokuta muna hira. Wani lokacin idan Al'amin yana falon ta kirawo ni sai ta ce bari ta haɗa mu a wayar mu gaisa. Ba yadda zan yi da ita dole nake amsa mata da to. Amma idan ta bashi wayar sama-sama nake gaisawa da shi, sannan idan na ga zai ja ni da surutu sai na yi saurin katse wayar. Adnan ya samu kamar wata ɗaya a asibiti sai da aka yi masa aiki a marar tasa da ƙarfe ya huda ta, domin wasu jijiyoyi da ke tsakanin ƙasan mararsa zuwa cibiyarsa su ne suka tsinke. Duk da an yi aiki an haɗa jijiyoyin an ɗinke, amma likitoci sun tabbatar masa da cewa dole zai samu matsala ta wajen mazakutarsa. Bayan ya warke sarai ya fito ne daga asibitin, sai a lokacin ne ya zo gidansa, ya ga irin ɓarnar da gobarar ta yi masa. Gaba ɗaya komai da ke gidan nasa ya ƙone, duk takardun ƙadarorinsa sun ƙone. Ga shi ba mata ba 'ya'ya. Daga shiga cikin gidan ya tsaya a tsakar gidan bai san sanda ya fara gunjin kuka ba, yana kiran sunan 'ya'yansa da matarsa. Ga shi yana buƙatar ɗibar kuɗi a banki, amma ba takardun banki. To a lokacin ne ya tuna a wallet ɗinsa da ya dawo da ita a cikin aljihun wandonsa. A wallet ɗin akwai ATM card ɗinsa. To amma ya rasa inda wallet ɗin ta shiga, domin sanda ya faɗi ya suma kuma ya ji ciwo aka tafi da shi asibiti. A asibitin aka cire masa kayan jikinsa. Ga shi duk gidan ba kowa sai mai gadin gidan, shi ma don ƙofar gidan bai ƙone ba ne. Don haka ya zauna a ɗakinsa da ke cikin gidan. Dama da mai gadin suka shiga cikin gidan. Don haka ya tambayi mai gadin gidan ina direbansa da motar da ya dawo daga tafiya da ita, da kayan jikinsa da aka cire a asibitin. Ai ranka ya daɗe, tun da ka samu tsautsayin nan Iliya direba ne akan komai. To yana ina Iliyan? Ai ranka ya daɗe, tun daga ranar da ka kwana 7 a asibiti ban kuma ganin Iliya direba ba. To ina motar da take hannunsa? Adnan ya tambaya. A'a, ba shi ya ce ka ce da motar da take hannunsa da waɗanda suke cikin farfajiyar gidan nan guda biyun nan ya ɗebe su ya kai sabon gidanka ba, saboda za ka turo za a fara gyaran gidan nan. What? Adnan ya faɗa cikin zaro ido. Sannan ya ce wa mai gadin, a wayarka kana da lambar Iliya? Domin ni wayoyina duka ban san inda suke ba. Amma a asibitin sun ce Iliyan ne ya ɗiba zai ajiye min. Eh, ina da ita ranka ya daɗe. Mai gadin ya ce, da sauri ya fita daga gidan zuwa ɗakinsa don ɗauko wayar Adnan. Bai jira ya kawo masa wayar ba sai ya bi bayansa domin ya karɓi wayar. Duka layukan Iliya direba a rufe suke, wato na MTN da Starcom ɗinsa. Ah, to wannan mutumin me yake nufi ne? Adnan ya faɗa a zuciyarsa, wanda bai san maganar tasa ta fito fili ba. Ya kalli mai gadin ya ce, a motar da na dawo da ita a cikin briefcase ɗina akwai dollars na America na wajen miliyan 20. Amma bari na je sabon gidan na gani ko suna cikin motar. A sabon gidan ma wayam ya gani, ba mota ko ɗaya. Nan Adnan ya ruɗe ya fara salatin neman ɗauki. Yana da buƙatar kuɗi matuƙa a lokacin domin likitoci sun ba shi shawara ya fita ƙasashen waje domin neman lafiyarsa. Don a gwajin da suka yi sun tabbatar jijiyar da take ba wa mazakutarsa ƙarfi ta samu matsala. Babban tashin hankalin Adnan shine ba wata ƙaddara da zai iya ɗagawa ya siyar da gaggawa.
Tunda ba takarda. Don haka ya yanke shawarar tafiya gidan Alhaji Rabi'u. Ya yi sa'a nan ya same shi ya dawo daga tafiya. Bayan sun gaisa ne sai Adnan yake gaya wa Alhaji Rabi'u dukkan abin da ya faru da shi game da ƙonewar gidansa da 'ya'yansa da matarsa, da irin lalurar da ta same shi, sannan da takardun ƙadarorinsa da ya rasa. Alhaji Rabi'u bayan ya gama jin bayanin Adnan sai ya yi murmushi mai ƙunshe da ɓacin rai a ƙarƙashinsa, sannan ya ce, "Adnan, sai yau ka tuna da ni, da ka tsinci kanka a wannan halin? Rabona fa da kai tun daga ranar da na danƙa maka dukiyarka a hannunka. Kwanaki na samu labarin irin cutar da ka yi wa 'yar uwarka. Sau nawa ina aika a kira mun kai don na yi maka nasiha, amma ka ƙi zuwa. Idan na kira wayarka sai a katse layin saboda giyar kuɗi tana ɗibar ka. Kai kana ganin ka fi ƙarfin kowa ko ba wanda ya isa ya yi maka faɗa to ko ya gaya maka gaskiya." Adnan tuba ya ta yi yana ba wa Alhaji Rabi'u haƙuri cikin kuka. Alhaji Rabi'u ya tambayi Adnan, "To me kake so na yi maka?" "So nake yi ka shige min gaba a yi min duk wasu takardun ƙadarori na da na rasa." Adnan ya ce wa Alhaji, "To shi kenan, zan taimaka maka amma ba don halinka ba. Koyaushe nakan zauna ni kaɗai na tuno irin karamcin da mutuncin da Alhaji naka ya yi min. Don duk wani abu da zan yi maka albarkacinsa kake ci. Wallahi ba don shi ba ko kallo baka ishe ni ba." Nan Adnan ya hau godiya. Ba a yi sati 2 ba Alhaji Rabi'u ya yi wa Adnan hanyar mai da takardun ƙadarorinsa da ya rasa. Kuma har lokacin Adnan bai daina neman Iliya direba ba, don har rifot ya bayar a ofishin 'yan sanda. Ganin Adnan ya kama takardun a hannunsa sai ya fara da sai da sabon gidansa da ya gina, domin ya fita neman lafiyarsa. Bayan na gama makaranta, lokacin da Salim ya cika shekara guda da fara aiki, ni ma shekarar na gama makaranta, kuma har zuwa lokacin Al'amin bai daina yi mana hidima ba, don sai abin da ya ƙaru. Shi ma Salim yana matuƙar taimaka mana, don duk wata idan ya ɗau albashi sai ya turo wa da mama kuɗi na akawunt ɗina da ya buɗe min, ni ma sai ya aiko min da kuɗin ga nauyin karatun Amir da Muktar duk Salim shi yake yi musu komai. Don duk wata a kuɗin da yake aikowa akwai kuɗin makarantarsu da na motarsa a ciki. Dan tuni Salim ya sai wa Amir babur da yake shi ma ya shiga jami'a. To har kuɗin man babur ɗin duk shi yake aikowa da shi. Kuma duk watan idan zai yo aike sai ya aiko da kuɗi ya ce a ba Gwaggo Larai da Gwaggo Yaha. Don haka ni kaina yanzu ba na matsalar kuɗi. Koyaushe ba a rasa kuɗi a akawunt ɗina. Bayan na gama makaranta, bayan kwanaki aka tura ni NYSC ɗina a makarantar horon malamai mata ta Kano, wato WTC Kano. Ba na mantawa wata ranar Juma'a da ƙarfe 4n yamma muna zaune a falon mama, ni da Gwaggo Yaha da Gwaggo Larai. Mama kuwa na uwar ɗaki tana saka kaya, don sun biyo mata ne su tafi dubiyar Dadi ɗan gidan Falila ya ƙone a ƙafa. Ni ma cewa ne sai gobe da ba aiki, wato ran Asabar zan je gidan Falilan na wuni a can na duba Dadina.
Sallamarsa ce ta katse mana hirar da muke, duk fuskokinmu cike da mamakin jin mai sallamar. Daga ni har su Gwaggo aka rasa wanda zai amsa masa sallamar. Shi ko jin ba a amsa masa sallamar ba bai sa ya daina yin sallamar ba, sai ma ya nufo rumfar tare da maimaita sallamar. Har ya shiga cikin rumfar ya sallama ya durƙusa gaban su Gwaggo ba wanda ya amsa masa sallamar. Haka da ya durƙusa ya fara gaishe su ba wanda ya amsa masa. Kowa sai ido ya zuba masa cikin mamaki. Ni ko ganinsa ya sa na tashi na shige ɗakin mama. A lokacin na ci karo da mama ita kuma za ta fito daga ɗakin. Da ganewa idanuwanta ko mai muryar da ta ji ne da gaske. Ni ko tuni na faɗa kan gadon mama cikin tashin hankali. Domin a lokacin duk abin da Adnan ya yi min ya dawo min sabo. Na ji kamar a lokacin abin yake faruwa. Ah, Adnan lafiya mai ya kawo ka? Ko cin amanar da cutar da ka yi mana a baya bata ishe ka ba? Shi ne ka biyo mu har gida ka kuma yi mana, to tashi ka fita. Yanzu ba mu da wata alaƙa da kai da ya wuce mu kirawo ka babban maƙiyinmu, tashi ka fita, tashi ka fita. Mama ta dinga maimaitawa cikin kuka. Adnan bai tashi ya fita ba sai kuka yake yana cewa mama duk abin da kika ce min na cancanci ki gaya min abin da ya fi haka. Don haka ban ga laifinki ba, ni dai burina ki haɗa ni da Fadila ko da. Gwaggo Larai ce ta katse shi tana faɗin ta haɗa ku da Fadila uwarka za ta yi maka ko ubanka Fadila. Ita ko Gwaggo Yaha tsakar gida ta nufa ta ɗauko taɓarya ta ɗaga ta a bayan Adnan tana faɗin tashi ka fita ko na yi maka rotse. Ba shiri Adnan ya miƙe cikin kuka ya fita.
Ni ko tuni ciwo na ya tashi a ɗakin Mama, na ji kaina yana sarawa kamar zai ɓalle. Nan na ji jiri yana ɗiba na, don ma a kwance nake da sai na faɗi. Ban san dai yadda aka yi ba sai buɗe idona ne na ganni a asibiti ana ta yi min ƙarin ruwa. Abin mamaki hatta Salim da Al'amin suna gindin gadon a tsaitsaye. Masha Allah, kalmar da na ji Al'amin ya faɗa kenan da ya ga na buɗe idona. Nan aka hau yi min sannu, tun ina amsawa har na fara gajiya da amsawar na hau ɗaga kai. Za ki ci abinci? Gwaggo Larai ta tambaye ni. Ɗaga kai ne alamar i. Nan aka zuba min fate-faten wake da dankali, wanda aka yanka hanta da koda ƙanana aka zuba a ciki. Ga busasshen kifi da alayyahu da manja, ya ji sosai a ciki. Kamila ce ta yi min da yake likitan ya ce musu yau zan farfaɗo. Ashe kwana na 2 a asibitin ban sani ba. Tun ranar Juma'a da aka kai ni sai ran Lahadi na farfaɗo. A ranar Mama ta yi wa Salim waya ta gaya masa. Shi kuma Salim ya gaya wa Al'amin da yake likitan ya ce a siyo irin allurorin da Al'amin ya siyo wancan karon. Don haka Al'amin bai bar Salim ya siyo allurar ba, shi ya siyo da kuɗinsa. Kuma a ranar suka hawo jirgin 8 ɗin dare, don haka 10 suna cikin asibitin. Tun daga ranar har Lahadin da na farko Al'amin bai zauna ba, don hidima ta yake ta yi. Ita ma Maman Mimi ran Lahadi ta dira a Kano ta zo duba ni. Ba ta daɗe da zuwa asibitin ba na farka, don haka ita ta dinga bani abincin a baki tana zaune gefen gadon kusa da ni. Su Kamila da Falila ma suna tsaye a gefen gadon da nake. Falila ce ke riƙe da kofin ruwa tana bani. Cikin ikon Allah ranar na fara murmurewa. Sai dai da yamma jikina ya so ya rikirkice sakamakon zuwan Adnan asibitin. A lokacin Al'amin ya tafi kai Maman Mimi gidansu sai su Salim. Da ƙyar Salim da wasu likitoci suka fitar da Adnan daga asibitin yana faɗin sai an kai shi guna ya roƙe ni gafara. Ni ko sai da likita ya min allurar barci ganin ina shirin rikice musu. Ranar Litinin da safe aka sallame ni. Su Al'amin da Salim da Maman Mimi ma a ranar suka koma Abuja. A lokacin jin haushin da nake yi wa Al'amin ya ragu, don a ganina tun da ma ya gane matarsa ƙawata ce ai ba zai kuma maganar yana so na ba. Sai da na yi kwana 7 da fitowa daga asibiti sannan na ci gaba da zuwa makarantar da aka tura ni bautar ƙasa. Bayan na gama bautar ƙasa, ina gama sabis da wata 3 aka samo min koyarwa a wannan makarantar. Ranar da na fara zuwa Allah ya haɗa ni da ke Mufida. To kin ji tuggun ɗa namiji da ya yi min. Haihuwa sai dai na ga ana yi, 'ya'ya kuwa sai dai na ɗauki na 'yan uwa da abokanan arziki. Kin san tun da ba mahaifa ba haihuwa. Ƙafa kuwa idan baki faɗa ba, ba mai gane cewa ba ƙafarki ba ce. Fadila ta ci gaba da kuka ba tare da ta kuma yin magana ba. Ita ma Mufidan kuka take ba mai ba wani haƙuri. Ƙwanƙwasa ƙofar da aka yi musu ne ya sa dukkansu suka kalli ƙofar falon. Mufida ta tashi ta nufi ƙofar ta kama makullin da ta rufe ƙofar da shi ta murɗa ta buɗe ƙofar. Umman Mufida ce ta shigo ɗakin da sauri tana faɗin, lafiyar ku kuwa?
Assalamu alaikum mata, albishirinku, kun tashi ƙalau da dama, ya kuke? Ina gaida ku, ina muku fatan alkhairi. Kun ga mallakoki, kun ga mallaka. Wallahi, wallahi, wallahi shine rantsuwar musulmi, wagga mallaka duk matar da ta yi amfani da ita, batun tozarta tsakanin miji da mata babu, batun yi maka walakanci cikin jama'a babu, kuma kuka, wallahi kuka sai namiji ya maka kuka, sai dai akwai dala, amma kuka wagga kwalba guda in ka same ta kana yin aiki 12 da ita, kuma da aiki guda sai ka yi aihuwa uku, ƙarshen ta ya ƙalle, mallakar ta ƙalle. Duk aiki guda in ka yi da ita ka matsa ta ka yi aiki guda, tun da ni malami ne ke haɗa mini ita. Wallahi wallahi wagga mallaka ƙarshen mallaka ce. Idan ka yi aiki da ita ka gama da komi. Mata, ku hidda ma kanku takaici, ku hidda ma kanku haushi. In shegiyar kishiya gare ka, na rantse da billahi lazi duk asirin da ta yana karewa. In dai ka yi aiki da shi tun lokacin da ka matsa shi ka yi aiki da shi, kakin sahiya ta waye kai zaka bani labari, ka haɗa idonka da namiji ka ga abin ya kama shi ga jikin shi, insha Allah.
Ƙwanƙwasa ƙofar da aka yi musu ne ya sa dukkansu suka kalli ƙofar falon. Mufida ta tashi ta nufi ƙofar ta kama makullin da ta rufe ƙofar da shi ta murɗa ta buɗe ƙofar. Umman Mufida ce ta shigo ɗakin da sauri tana faɗin, lafiyar ku kuwa? Tun ɗazu Rakiya take ƙwanƙwasa muku ƙofa tana ɗauke da kayan abinci a kanta, ta fi rabin awa tana tsaye a ƙofar ɗakin. Tana ƙwanƙwasawa ba ku buɗe ba.
Ko dan Umma kasa ƙarasa maganar ta ganin Fadila ma tana gunjin kuka. Ita ma Mufidan da ta buɗe Mama ƙofar sai ta koma gefe guda ta zauna ta ci gaba da kuka. Umma ta kalli Mufida ta doka mata harara. Wato kulle ta kika yi a ɗaki kina ba ta labarin matsalar ki ko? Kin saka ta kuka. Kalli yadda idanuwanta suka kumbura sun yi ɓulu-ɓulu. Ke kamar ba musulma ba, baki san ƙaddara ba. Cikin kuka Mufida ta ce, yi haƙuri Mama, wallahi ba mu ji ƙarar buga ƙofar Rakiya ba, kuma Fadila ce ta ban labarin ta, ita ma shigen labarin mu ɗaya. Mama gaskiya duk namiji ya zama abin tsoro, abin a guje shi, saboda ke dakata, wannan wani irin shirmen banza ne. In kin ce duk namiji ai baki yi musu adalci ba, sai dai ki ce wasu mazan. Mufida ta ce, Umma ita fa Fadila mahaifarta ya kai aka cire ba tare da saninta ba. Daga baya ya zo ya yi mata kishiya. Kishiyar ta samu ciki ya ta lallaɓa kishiyar. Ita kuwa Mufida ya ta wulaƙanta ta, daga ƙarshe ya mata saki uku. Umma kamar yadda na zama nakasasshiya mai ƙafa ɗaya haka ita ma Mufida ta zama nakasasshiya ta rashin haihuwa. Ita da haihuwa har abada. Cikin kuka Mufida ta ƙarasa maganar. Umma kasa magana ta idanuwanta suka kawo ƙwalla. Cikin sassanyar murya ta ce, ku yi haƙuri ku zama masu tawakkali. Tunda ba ku da haƙƙinsu da sannu Allah zai gaggauta saka muku. Umma ta yi ta rarrashinsu tana yi musu nasiha. A kan kujerar na ƙi yin auren da suka hau ta dinga yi musu da irin ladar da ke cikin aure. Ta ce su mayar da hankali ga yin addu'a da ba wa Ubangiji zaɓi a bisa al'amuransu. Idan auren da alkhairi gare su Allah ya haɗa su da mazaje na gari. Amma idan kuka ce kun yanke wa kanku shawara a kan ƙin yin aure, ai ba ku cika masu imani ba. Kun ga kun so ku yi wa Allah shishshigi, tunda duk son yin aure ko rashin son yin aure da kuke yi, idan Allah ya shiryo sai kun sake yin aure to sai kun yi aure. Cikin rawar murya wadda su Mufida da Fadila suka tabbatar Umma na dab da saka kuka ta ce musu, wallahi azum mu iyayenku mun fi ku damuwa da ganin halin da kuke ciki. Ganin Umma na kuka ne ya sa Fadila da Mufida rikicewa, su ma nan suka ƙara rikicewa da kuka. Mufida ta yi sauri ta ƙaraso kusa da Umma. Cikin kuka ta tsugunna ta riƙe ƙafafuwan Umma tana faɗin, don Allah Umma ki daina kuka saboda ni, zan bi umarninki zan yi duk abin da kike so don neman kwanciyar hankalinki. Ba ki san zubar hawayenki saboda ni masifa ne a gare ni ba. Ita ma Fadila tsugunnawa ta yi gaban Umma cikin kuka ta dinga faɗin, don Allah Umma ki daina kuka, insha Allahu za mu zama masu biyayya a gare ku. Mama tsugunnawa ta yi ta kamo hannun Fadila da Mufida ta miƙar da su tsaye, ta rungume su tare da shafa musu kai tana faɗin, Allah ya yi muku albarka. Mama bata bar ɗakin ba sai da suka ci abinci suka ƙoshi suka yi sallah. Sannan Mufida ta je ta raka Fadila gida. Ran nan Mufida ce ta ja motar da kanta. Kamal. Dogon mutum matashi yana da kauri amma ba za a iya kiransa mai ƙiba ba, za a iya kiransa da gajere-gajere ko murjajjen mutum. Wankan tarwaɗa mai dogon hanci da manyan idanu. Haifaffen unguwar Gadon Ƙaya, ɗan kimanin shekara 36. Cikakken ɗan boko wanda za a iya cewa ma ya gaji karatun boko daga gidansu, don duk danginsu 'yan boko ne, kuma ma'aikatan gwamnati. Shi ma Kamal ma'aikaci ne na kwastam. Tun da Kamal ya yi masters ɗinsa ya fara aiki, mahaifiyarsa take ta son ya yi aure amma duk sanda ta yi masa maganar sai Kamal ya ce mata zan yi ne Umma, akwai abin da nake jira. Da mahaifiyar Kamal ta ga an kusan shekara 2 tana yi masa maganar aure amma ya yi mursisi, sai ta fara nemo masa 'yan mata na 'yan uwa da abokanan arziki. Amma duk wadda Ummin ta yi wa Kamal maganar ta, sai ya ce ba ta yi masa ba. Har ta kai daga ƙarshe yana rarrashin mahaifiyarsa da cewa, ki yi haƙuri Ummi, in Allah ya yarda na kusan aure, amma na fi son na zaɓi matar da zan aura da kaina. To Allah ya zaɓa maka mace ta gari. Allah ya sa jinkirin ya zame maka alkhairi. Abin da Ummi ke faɗa kenan duk sanda Kamal ya yi mata wannan jawabin. Duk wanda ya ga Kamal ba wanda zai ce bai taɓa aure ba, don abokanan shi har sun fara tsokanarsa da kiransa tazuru. Ana cikin haka ne wata ran da safe Kamal na cikin motarsa, sai mai ba da hannu ya tsaida shi a daidai round ɗin Tal'udu. A lokacin kuma motar Mufida ta zo daidai inda motar Kamal take. Hajiya kakarta da Umma suka ijiye a asibitin Makka na ido, saboda motar Umma da ake kai ta anguwa ta samu matsala. Don haka da Mufida za ta gurin sabis da suka kai su asibitin suka ajiye, sannan suka tafi za a kai Mufida. Tun.
Tun da Kamal ya ga Mufida a bayan mota tana kishingiɗe tana karanta jarida idonsa yake kanta, har ya dinga leƙen fuskarta, wanda jarida ta hana shi ya gani sosai. Da ya ga ana neman ba su hannu sai ya danna hon ɗin motar da ƙarfi ya ƙi saki. Nan hankalin jama'a ya yo kan Kamal, wanda cikin sauri da tunanin ko wani abu ne ya faru ya sa ta yi sauri ta kalli ɓangaren da ta ji ƙarar hon ɗin. Dama idon Kamal ƙur yana kan motar Mufida, don haka lokaci guda suka haɗa ido. Ganin ya ƙura mata ido ƙur yana murmushi ya sa ta yi saurin ɗauke fuskarta tare da jan tsaki, sannan ta sa hannu ta danna abin zuge gilas. Nan gilashin motar suka rufe, sai ta umarci direban da ya kunna AC ɗin motar. Kamal ya yi bin motar Mufida har direban ya kai ta ya sauke ta. Sannan Mufida ta ce idan ya koma gida misalin ƙarfe 9 ya koma asibitin ya jira su ummanta, idan sun gama ya mai da su gida. In ya so idan ya rage saura rabin awa su tashi sai ya zo ya ɗauke ta. Ai ko Kamal haka ya kuma biyo motar direban a baya, har direban ya fahimci, don haka sai ya ji tsoro ko ɗan fashin mota ne. Nan direban ya kuma taka motar ya ba ta wuta, shi ma Kamal da gudu ya bi motar direban har suka isa Sani Mai Nagge. Direban na zuwa ƙofar gidan su Mufida ya hon, mai gadi ya buɗe gate ɗin. Direban ya shige ciki, shi ko Kamal sai ya fakin a gefe guda. Ya fito daga motar tasa ya ƙarasa gun mai gadin. Bayan ya yi masa sallama ya miƙa masa hannu sun gaisa. Sai ya ce don Allah yana so ya yi masa sallama da mutumin da ya shiga da mota ciki yanzu. Mai gadi bai musa masa ba ya tafi ya kirawo direba. Jin cewar mai motar da ya biyo shi ne yake sallama da shi ya sa gaban direban ya faɗi tare da zazzaro idanu. Cikin jin tsoro ya ce wa mai gadin, "Wannan mutumin fa tun ɗazu yake bi na, anya ba ɗan fashin mota ba ne?" Mai gadin ya ce, "Haba haba, ai da ganin alamun mutum mara gaskiya ya fita daban. Wannan ko da ganinsa mutumin kirki ne kamili. Zo mu je ba komai." Cikin tsoro direban ya biyo bayan mai gadin suka fito. Ganin mai gadin ya fito tare da direban ya sa Kamal ya faɗaɗa murmushi a fuskarsa. Ya nufo su yana yi wa mai gadin godiya. Tare da zura hannu a aljihu ya zaro gudar 1000 ya miƙa wa mai gadin. Mai gadin ya yi ta yi wa Kamal godiya, kamar wanda aka yi wa kyautar gida ko mota. Kamal ya kalli direban ya yi murmushi. "Abokina, ya na ga kamar kana jin tsorona ne?"
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida? Ina masu buƙatar maganin gyaran hips? Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba? Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida? Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi? Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi? Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki? Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka? A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba, wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da 'yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina 'yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe, suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu, wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma, muna da mallakoki iri daban-daban, kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, Kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592,